'Yan uwa duk inda kuke, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukin Sarki mai kowa mai komai wanda ya kawo mu wannan rana ta 20 ga watan azumin Ramadan, wanda yake rana ne wanda yake an fara shiga kenan goman ƙarshe, wanda za a sake shan ɗamara a jajirce. Duk aikin alkhairin da kake yi to ka sake ninkawa domin ka shiga goman ƙarshe. Wataƙila a gama da kai, wataƙila ba a gama da kai ba, wataƙila in an gama da kai baɗi ba za a yi da kai ba, baɗi ba za a yi da ni ba, baɗi ba za a yi da ke ba. So saboda haka wannan daga wannan dare yau ya kamata a ce an dage, an jajirce, an ci gaba da ibada. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki domin muna tawassuli da wannan ibada da muke yi, da salloli da muke yi, da wannan azumi da muke yi, da karatun Alƙur'ani da muke yi. Allah ya yaye mana masifu da muke ciki. Allah ya yaye mana masifu da muke ciki. Allah ya ba marasa lafiyar mu lafiya. Allah ya sa waɗanda suke cikin kunci Allah ya yaye musu kunci. Mata da suke ɗauke da juna biyu Allah ya sauke su lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ya shirya mana su. Shugabanninmu Allah ya ja tukullumansu, ya ɗora su akan gwadabe na gaskiya, ya sa su yi mana adalci. Mu kuma Allah ya sa mu dinga musu addu'a ta alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya kare mu daga sharrin mai sharri. Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Allah ya sa mu zama wannan ibada da muke yi, sallolin nan da ake yi da dare da rana, Allah ya sa su zama wato na cetonmu. To in ba ku manta ba, muna magana akan ɗaya daga cikin miyagun abubuwa da Allah Maɗaukin Sarki yake azabtar da mutum saboda shi, shine wasa da sallah. Mata a gida, kina zaune ba irin tagomashin da Allah bai miki ba, addinin Musulunci ya zo miki da sauƙi. Sallan nan namiji idan ya yi a gida, ladan shi tauyayya ce. Dole sai ya tashi ya tattaka ya tafi masallaci. Matuƙar yana da hali, yana da lafiya, zai iya zuwa masallacin nan, to ya zama tilas ya je sallah tare da liman don ya samu ladan nan. Amma ke sai aka ce miki a cikin gidanki, bal a cikin ɗakinki, a can cikin ɗaki, idan kika yi sallan nan kina daidai da wanda ya tashi ya tafi masallaci. Sai ya zama sunkuyan wannan, in kika fita ma kika tafi masallacin, to ba za ki samu ladan da za ki samu a cikin ɗakinki ba. Wani irin karramawa ne Musulunci bai miki ba? Amma kina zaune a ɗakinki, kina kallon wannan fim, kina kallon wancan tasha, kina kallon wancan tasha. An sa muku wasu fitsararrun filafilai na yaudara a cikin watan azumi, daidai lokacin sallah sai a ce an sa muku wani fim mai kaza, ya zama kun sa a gaba, sallan ta zo ta wuce, ko ƙifta ido ba kya so ki yi. To wannan ba shakka ba ƙaramin sharri ba ne. Haka nan kai ma wanda Allah ya jarabe shi da kallon ƙwallo, sai a sa ƙwallon daidai lokacin da ake ibada. Mutane can suna can suna iban rahama, kai kana nan kana iban laifi da zunubi. Ko a sa mishi wani wrestling ya tsaya yana gani, ko tseren motoci, gashi nan abubuwa dai daban-daban wanda cikin watan azumin nan kamata ya duk waɗannan hayaniyan ka kulle su. Tashar da za ka zabari a gidan talabijin ɗinka, kawai tashar da za a ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Maganan wasa an wuce shi. To mutum yana wasa da sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man laqiya Allahu wa huwa mudayyi'un lis-salah lam ya'ba Allahu bi shay'in min hasanatihi. Duk mutumin da ya haɗu da Allah maɗaukin sarki yana tozarta wannan sallar da muke yin ta khams salawat. Haba ɗan uwa, sallah biyar ce fa. Sallah biyar ɗinan da Allah ya ce mana mu yi fa 50 ce fa a wurin shi. 50 kowace sallah ɗaya ka yi. In kai azahar yana daidai da kai azahar so 10. In kai la'asar yana daidai kai la'asar so 10. In kai magariba yana daidai da kai magariba so 10. In kai lisha yana daidai da kai lisha so 10. In kai asubahi yana daidai da kai so 10. Amma so ɗaya za ka yi, so ɗaya tak. Amma so ɗayan ma za ka ƙi ka tozarta ta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tozarta sallah, Allah ba zai damu da duk wani aikin alkhairi da kai ba. Da ita ce farkon abin da za a yi hisabi.
Idan aka wa mutum hisabi na sallah, idan ta cika, to duk shauran ayyukansu Allah zai ce a kau da kai kawai a karɓe su. Idan aka yi hisabi sallan mutum bata cika ba, to duk shauran ayyukan mutum, azumin mutum, zakkan mutum, aikin hajjin mutum, shauran birrul walidaini, kyautatawa da kai da menene, Allah ko kallon su ba zai yi ba. Saboda haka an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'malu ahabbu ila Allah ta'ala fil islam? A cikin musulunci gaba ɗaya wani aiki ne ya fi soyuwa ga Allah maɗaukin sarki, Allah ya fi ƙaunan wannan aikin? Kala as-salatu liwaqtiha, shine yin sallah akan lokacinta. Shi yasa ana kiran sallah muke cewa la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. In an ce hayya ala salah, ku taso zuwa ga sallah, sai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ba ƙarfi, ba dabara, ba wayo, ba hikima, Allah maɗaukin sarki shine yake sa. Hayya alal fala, ku zo ga tsira, sai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Kamar yadda zaka fita daga gidanka zaka ce la haula wala quwwata illa billah. To bayan manzon Allah ya faɗa kai ce wa man taraka salata fala dina lahu, wanda duk baya sallah to bai da addini. Maganan baya sallah a nan fassaran shi shine wanda duk yake wasa da sallah, ya jinkirta ta lokacin ta ya fita. Ba ana maganan wanda zai yi yau gobe ba zai yi ba sai jibi. Ba ana maganan masu sallar ranar juma'a juma'a ba ne. Ba ana maganan masu sallar ranar idi su fito tare da al'umman musulmai da dadduman su zo su yi sallah ba a ganin su. Wannan ba maganan su ake ba. Wannan gaba ɗaya suna bayan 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 kulya ne. Amma wanda yana sallan amma yana tozarta ta, ba zai yi ta akan lokaci ba, ba za ta yi ta akan lokaci ba. Su ake magana a nan, ba su da addini, ba su da addini, ba su. Wassalatu imaduddin, kuma sallah ita ce ginshiki ta addini. Akwai wani hadisi bawan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza sallal abdu salatan fi awwalil waqti sa'adat ila samai walaha nurun hatta tantahi ila al-arsh fatastaghfiru li sahibiha ila yawmil qiyama. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan bawa yayi sallah akan lokaci, wannan sallan za ta tashi ta hau har zuwa sama tare da haske, ba za ta tsaya ko ina ba sai inda al'arshin Ubangiji yake. A nan za ta tsaya tana roƙawa wanda ya yi ta gafara a wajen Allah har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda sallolinmu suke roƙa mana gafara. Kar ka manta bawan Allah, kar ki manta baiwar Allah, ranar da aka saka ka a cikin kabarinka ko aka saka ki a cikin kabarinki, kowa ‘yan uwanki, danginki, danginka na kusa ko na nesa, mai ƙaunanka da wanda bai ƙaunanka, ka rabu da su kenan, haihata haihata, ba za ku ƙara haɗuwa ba sai yau tagabun. Kana cikin kabarinka, ba wanda zai maka magana, ba wanda zai zo gaishe ka, ba wanda zai zo ziyararka, ba wanda zai baka wani abu, ba wanda zai tambaye ka, baka da abokin hira sai sallarka. Wannan sallar dai da muke yi, idan mutum ya zauna ya yi ta a tsanaki, ya yi ta a cike, ya yi ta yadda Allah yake so, Allah zai mai da ita sura ta mutum ɗan adam, kamar mafi kyan sura. Mutumin da ka fi ƙaunan shi a duniya ya zo da wannan sura, ya zauna ku yi ta hira, ya ɗebe maka kewa, ya ɗebe maki kewa, ba kya tunanin ma me ya faru, me kika bari a duniya. Wannan sallah ba ƙaramin alkhairi ba ce. Wata ƙul hafazaka Allahu kama hafaztani. Daga cikin addu'ar da za ta yi, za ta ga cewa Allah ya kiyaye ka, ya kare ka kamar yadda ka kiyaye ni, ka kare ni, ka martaba ni, ka yi ni. Wannan ga wanda suke sallah akan lokaci tare da ƙa'idojinta da kuma ainihin wato dokokinta. Wa idza sallal abdu salatan fi ghairi waqtiha, idan bawa yayi sallah ba akan lokaci ba, ba tare da uzuri na addinin musulunci da aka bashi ba, sa'idat Ila sama, za ta haura zuwa sama, wa alaiha zulma, tana cikin duhu. Fa idan tahad ila sama, idan ta je zuwa saman farko nan, talufa kama talufu kama yalufu thawbul khalaq, sai ta kanannaɗe, ta mummotse kamar yadda tsohon tufa yake ya galgalewa, yake notsewa. Wa yudrabu biha wajhu sabiha, sai a dunkule ta, sai a makawa wanda ya aikata ta a fuskar shi. Sallan ba ta je ko nan da can ba, ko hancinka ba za ta taɓa ba. Ana gamawa za a ɗaga da ita kawai, shikenan sai ta fara kanannaɗewa, ba za ta iya tafiya ba, sai ta zama kamar wanda inna ta shanye shi. Saboda haka daga nan sai a maka, mala'ika sai ya ɗauka ya maka wa mutum a fuskar shi. Wata ƙulu dayya'aka Allahu kama dayya'atani, Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ni. Ko wannan addu'ar kawai ta ishi mutum ya ji tsoron Allah, ya tsaya ya sallan nan kamar yadda ya kamata. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, matasa, ku yi ƙoƙari ku dinga tsaye da sallah. Ko an je wajen motsa jiki lokacin sallah ya yi, a bar wannan motsa jikin a je a yi sallah. Ita kanta sallan motsa jikin ce, ga shi ruhinka ya motsu, ka je ka gana da Ubangijinka. Kullum sai ka gana da Ubangijinka sau 5. Wanda bai gana da Ubangijin shi ya hasara. Shi yasa wato musulunci ya umarci tun yaro yana ƙarami a masa umarni da ya fara yin sallah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa muru as-sabiyya bis salati idza balaga 7 sinin, ku umarci yaranku da su dinga yin sallah idan suka kai shekara 7. Fa idza balaga 10 sinin fadribuhu alaiha, in yaro ya kai shekara 10 yana wasa da sallah, a tsatsala mishi bulala, a bashi tsoro, a mishi barazana, ya gane sallah tana da muhimmanci. Domin in baka yi hakan ba, to ranar tashin kiyama za ku yi jayayya da kai da ɗanka. A cikin wani hadisi, wata ruwaya, manzon Allah yana cewa muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribuhum alaiha wa hum abna'u asharin wa farriqu bainahum wa farriqu bainahum fil madaji. Ku umarci 'ya'yanku da su fara sallah tun suna shekara 7. Ku zazzare musu ido, ku tsala musu bulala idan sun ƙi su yi sallah in sun kai shekara 9 zuwa 10. Sa'an nan ku raba tsakaninsu, tsakanin namiji da mace a wajen kwanciya. Yaron duk da ya shekara 10 ko yarinyar ta shekara 10, to kar a bar su ko da cikinsu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya suka taso, to a raba musu wurin kwana, kada su yi dinga kwana a wuri guda. Kun ga wannan wato gargaɗi ne, ana nuna mana mahimmancin sallah. Tun yaro yana ƙarami za a dinga me? Za a dinga nuna mishi yadda zai zo ya dinga gabatar da sallah. Shi isa iyaye su dinga riƙo 'ya'yansu suna zuwa da su masallaci. Masallaci ba wurin wasa ba ne. Idan suka riƙo 'ya'yan suka zo, to su zaune sun zo da yawa, su sa ɗaya nan ɗaya nan, su rarraba su, kar su bar su suna ta wasa. Ana sallah yara suna ta guje-guje, suna ta ihu. A'a, a sa su yi sallar, a sa su a nuna musu muhimmancin sallah. Sannan yaron da yake zuwa masallaci shi kaɗai ma yake zuwa, a yi mishi mukafa'a, a mishi wata kyauta wanda zai nuna cewa eh, zai ci gaba da zuwa wannan sallah ɗin ko da yaushe. Domin sallar nan ita ce kaɗai take bambanta musulmi da kafiri. Al'ahad alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Shi sa Imam Ahmad, Allah ya ƙara mishi yadda, shi yake ganin ma in mutum ya bar sallah, in ya bar sallah bai yi ta ba kuma yana da niyan zai yi ta ɗin, to ko da hakan ne shi kafiri ne in dai mutum ya bari sallah. To amma alhamdulillahi mun yi sa'a, shauran mazahib ɗin suna ganin in mutum ya bar sallah za a ce mishi ya tuba. In ya tuba alhamdulillahi, in bai tuba kuma to za a masa haddi. To yan uwa masu albarka, har yanzu ba mu gushe ba akan sallah, domin yanzu ne muke cikin wato lokaci da ya kamata mu sake shan ɗamara don mu ci gaba da yin sallolinmu. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi ibadunmu, ya kuma yafe mana kurakuranmu. A nan za mu tsaya, sai kuma Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.